Wasiqatul Ikhwan na Sheikh Usman bin Fodi. Tagammadahu Allah bi rahmatihi, amin. Allah shi lulluɓe shi da jin ƙainai kamar yadda kube yuƙa take cikin kube wadda an kawa kube. Shi an ma'anar algimdu shine kube. Tagammadahu Allah bi rahmatihi, amin. Allah shi lulluɓe shi da jin ƙainai, amin. To ina za mu tashi? An sa alama karatu darasin da muka tsaya wancan sati? Mun fara shi. Ban yi alama ba da biro. Ai dai dole na in mun tsaya duk inda mun ka tsaya isa alama yafi. Ina ne? Eh? Mu koma fawa. Ƙala. Kace ƙala. To, mun wuce wa anna hadha sirati mustaqima wa qul li rasulihi inna Allaha ta'ala harrama ijabata misla hada. Thumma tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da al-khatt hadhihi al-aya wa anna hadha sirati mustaqim. To, wa qala Mujahid kenan ko? Nan ne? Eh? Wa qala, to, wa qala kullu muhdasin bid'a. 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 Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce, kullu muhdasin, duk abin da an ka ƙaƙo a cikin addini, duk abin da an ka ƙaƙo cikin addini, to bid'atun, bid'a ne. An lura? Duk abin da an ka ƙago cikin addini ba manzon Allah ya yi ba, bai aikata ba, bai faɗa da bakinsa ba. Sahabbai ne da sun ka zo baya gare shi, so a sahabbai ne da ya bari baya ne, babu wanda ya aikata wannan abu ko ya faɗa. Haka ɗai wani ya ƙago shi a cikin addini kuma ya soka shi cikin addini. To duk abin da a haka muhdas kenan, abin da an ka ƙago. To duk abin da an ka ƙago bid'a ne, wa kullu bid'atin dalala, duk bid'a ɓata ce. To sai me? Duk bid'a, in ji manzo sallallahu alaihi wa sallama, ɓata ce. Wa kullu bid'atin dalala. Wal bid'atu, to in baka san abin da bid'a ba, ga yanan za ya faɗa ma. Ma laysa lahu aslun fil kitabi was sunna wal ijma. Duk abin da bai da asali cikin, duk abin da bai da asali cikin Alƙur'ani, babu shi, babu aya guda cikin ayoyin Alƙur'ani wadda ta yi ishara zuwa gare shi, wadda ta yi nuni zuwa gare shi. Wasunnati, babu hadisi guda wanda ya yi nuni zuwa ga aikata wannan abu. Wal ijma'i, sannan duk malaman duniyar musulmi sun haɗu, abin nan dai babu shi, sun yi ijima'i ba a san da shi ba, babu shi. To bid'a kenan, bid'a kenan. Ina ka samu? Manzon Allah bai aikata ba, sahabbansa ba su aikata ba, khulafa'ur rashidun daga cikin manya-manyan sahabbai ba su yi ba. Asharatul mubashirin bil janna babu wanda ya aikata, sauran sahabbai duk ba su yi ba. To ina ka same shi? Tabi'ina, tabi'i tabi'ina, waɗanda an ka manzon Allah ya ce, "Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin min ba'di, addu alaiha bin nawajid." Ina umarnin ku da tsare sunnata da sunna halifofina bayana, ku riƙe ta kakin. To duk babu.
Saboda haka ɓata ce, abinda bai da asali cikin Alkur'ani da sunna da ijma. Wa dalilu aidan, kuma hujja ta biyu, aidan kuma, ala wujubi ijtinabil biɗa, akan wajabcin lalle a nisanci biɗa, a barta. Wa qad zakara an-Nawawi, Imamun Nawawi mai Riyadu Salihina, mai sharhin Sahihu Muslim, ya ambata fi Muslim, a cikin littafin Muslim, ziyadatan, ƙari ga hadisin ga, ya'ani qaulahu sallallahu alaihi wa sallam: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata aiki wanda babu umarninmu a ciki ne, to an mai san mai, ai mardudun alaihi gairu maqbulin min, an mai san mai, ba a so, ba a karɓa. Saboda haka shi addini habe son katsalandan, dole ka yi shi yadda an ka karɓo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, kana da hujja wajen Allah. Ka karanta cikin hadisi Muwaɗɗa Malik, ko ka karanta cikin Buhari, ko ka karanta cikin Muslim, kai da dai sauran kutubul hadisi waɗanda sun ingantattu sahihai, ga yadda manzon Allah ya ce ayi, kai yi haka nan, kana da hujja wajen Allah. Amma in babu, in ba ka yi kokkoyiya da manzon Allah ba ga abin da ya aikata, baka da dalili na sance, to wallahi aikin ka rosashe na, Allah baya so ne. Domin wajen ayyuka na ibadat, yi ko bari, ba wanda za mu yi koyi da shi mu al'umman musulmi illa Muhammadun Rasulullah. Shi a wasiɗa. Dole na sai an daidaita da abin da ya ce, sai an aikata yadda ya aikata, shikenan, ba wani shishigi. Sallah wagga da muke yi, ya faɗa ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah yanda kun ga ina aikata sallah ina yi. To mu sai mu ce ba mu ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. To amma maganganunsa, lumfashinsa ga yanan tare da mu har yanzu. Akwai Buhari, akwai Muslim, akwai Tirmizi, akwai Nasa'i, akwai Abu Dawud, akwai Ibnu Majah, ga Muwaɗɗa nan, ga Riyadu Salihina, mustakhrajat waɗanda an ka fitarsuwa cikin waɗancan. Shikenan. Karatu dole na. Yadda ka san shiga kasuwa da hita ofis dole, wallahi haka karatu dole na sai an yi. Allah bai yarda a yi mai ibada ba kamar yadda kaga mutane kaɗai suna aikatawa babu ilimi. Abin ba da tunani ba ne. Ka gani? Kaga duk wanda ya aikata wani aiki, laisa alaihi amruna, babu umarnin mu ciki, to fa huwa raddun, an mai san mai. To wanga hadisin mardudun alaihi gairu maqbuli, an mai san mai ba a so, wato ya fi ƙarin ƙarfi bisa ga wancan hadisin da mun ka wuce ki na cewa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya ƙago wani abu cikin al'amarin mu namu na addinin musulunci, to an mai san mai ba a so. To cewa ga man ahdasa fi amrina, wanda ya ƙago cikin al'amarin mu na addini, ma laysa minhu, abinda bai zamo daga gare shi ba, fa huwa raddun, an mai san mai. To wanda ya hau biɗa shi na aikatawa ba shi ya ƙago ba, yana iya kawa ma hujja sai ce to ai ni ba ƙaƙowa ni ba, iskowa ni, hawa ɗaya ni. To sai ka ɗauki wannan ziyadar Imamu Muslim da ya zo da ita cikin Buhari, suka ce to naji, ai manzon Allah kuma a gaban wannan hadisi akwai ziyada. Sai ka ce to ma'aiki ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata amalan, aiki, laysa alaihi amruna, wanda ba mu mun ka yi umarni akai ne ba, an mai san mai, ka ce ba kai ka aikata ba. In wancan Kana iya cewa ba ni ne ƙago ba, iskowa ni ko da ni tashi uwaye da kakanni da abokai ana yi. Kana iya hujja da wannan ko ba ni ne haddasa ba. To sai a buge ka da wannan, to ce ba kai ka aikata ba. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwani hikima, ya san akwai masu ƙarhin halin cewa haka nan. Allah ya ba shi hasawa. To wanda wahayi ke sauka gare shi za a wa dabaru? Ha, tunda ko duk dabarar da kai sai a saukar da wahayi a runguje abin da ka shirya. Ha, man amila amalan, duk wanda ya aikata amalan aiki, laisa alaihi amruna, da ba mu hore shi ba, ba mu ce shi ba. Hada, na'am, laisa alaihi amruna hada, wato laisa alaihi, man amila amalan laisa alaihi amruna hada fa huwa raddun. Wato duk wanda ya aikata amalan aiki, amruna horonmu, laisa alaihi, bai zamo a kai ne ba. To hada, wannan ko, fa huwa raddun, an mai san mai abi ne, ba a karɓa. Don haka aiki na addini, aiki na addini ka yi shi yadda ya zo ga shari'a. Tambayi a ƙawalu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karanci musuluncin nan kawa ka bauta ma Allah da ikhlasi da niyya mai kyau, in kana so aiki ya zama karɓaɓɓe. In ba haka ba sai a mai san ma abinka, ba a so. Haka wannan yana nuna kenan duk aikin da bai yi muwafaka da aikin da manzon Allah ya aikata ba, mardudi ne. Ranar alkiyama wallahi mutum sai ya ga ya zo da ayyuka amma aikin banza, duk Allah shi wace su. Sai abin da ya dace da abin da manzon Allah ya aikata. To Allah ka samu yin muwafaka da ayyukan manzon Allah. Ai mardudun alaihi, an mai san mai, gairu maqbulin minhu, ba a karɓa gare shi. Unzuru, ku diba, ya ikhwani, ya ku yan uwana almuslimina, musulmi, anna tariqal haqqi wahidun gairu mukhtalif, hanyar gaskiya ha gudata, ba ta da saɓani. Don hanyar gaskiya qala Allahu qala Rasulullahi, qala Allahu qala Rasulullahi, shikenan hanyar gaskiya kenan. Sai abin da malamai sun ka gamu sun kai ijma'i a kai ne, shi kuma na uku ɗinsu kenan, babu wani hilafa. To kaji, qala Allah, Allah ya ce, wa anna hadha sirati mustaqima, lalle wannan addini shine hanya ta miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, ku bi shi, hanya daidaitatta wagga da muke roƙo a cikin sallah, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To ita ta fattabi'u, manzon Allah ya ce ku bi shi, wala tattabi'u subula, kada ku bi subulu, hanyoyi, fatafarraqa, su rarraba, bikum, da ku, an sabilihi, daga hanyar Allah ko hanyar manzon Allah, wato addinin da Allah ya aiko shi da shi. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud ya ce, radiyallahu an, Allah ya kara masa yarda, khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi muna zane wata rana. Manzon Allah yana zamne da sahabbai, duk cikin karantar wanda yake wa sahabbai ne dai su fahimci addinin da Allah ya aiko shi da shi. Sai sun ga ɗaya ya yi zane ga ƙasa, suna kallo, sai ya yi zane miƙaƙƙe tsaye haka. Ya komo gehen daman zanen, sai ya ɗora jan wasu zanunnuka ya taho da su haka, ƙanani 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 ƙanani, har ya kawo ƙarshe ne. Ya komo gehen hagun wannan, ya ja haka na ƙanani ƙanani, har ya kawo ƙarshen zanen ga. Sai ya ce, to kun gani, wa anna hadha sirati mustaqima, ya ce wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙaga. Zanunnukan ga na gehen dama da na gehen hagu, to su ake ce ma asubulu, hanyoyi.
To wagga da ni nuna muku ita ce tawa, ku bi ta. Waɗanga ko duk bidi'o'i na da soye-soyen rayuka, wanda duk ya hausu suna gamewa da wanda ya ƙaƙo su wallahi cikin wuta. Eh, la shakka fihi. Ba hanyar manzon Allah, tariqul haqq wahidun gairu mukhtalif, guda ce ba ta da wani saɓani. Wagga da ya nuna tsaye, Qur'ani da hadisi kenan, Qur'ani da hadisi kenan. To wannan ita za ka bi ka zamna lahiya, Allah shi karɓi addininka. Mutuwa kuma ta taho ma da kyawu, ka mutu da imani da salaha. To kaji, wala tattabi'u subula, kada ku bi hanyoyi, fatabarraqa su rarraba bikum da ku an sabilihi daga hanyar Allah. Qala ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud ya ce radiyallahu anhu, Allah shi ƙara masa yarda, khadda lana rasulullahi, manzon Allah ya yi muna zane hududan zanunnuka, wai an shimalihi daga hagu ne hududan zanunnuka. To khadda lana rasulullahi, manzon Allah ya yi muna zane hududan zanunnuka an yaminihi dama ne, wa khadda kuma ya zane, ya yi zane an shimalihi daga hagun zanen ga miƙaƙƙe hududan zanunnuka. Fa ƙala ce hada sabili, wannan ita ce hanyata, wa hazihi wannan subulun hanyoyi na ƙanani ƙananin ga wa gari, wa ala kulli sabilin minha shaytanun, kuma akan kowace hanya akwai shaytan.